Masu shakka akan zuwan shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani Tillabéri. To ga shi ta tabbata. A ranar Asabar ɗin nan da sanyin safiya muka samu rahoto yadda shugaban ya sauka Tillabéri kuma ya samu tarba ta musamman. Al'ummar gari sun tarbe shi, an yi addu'a ta zuwan shi da kuma fatan Allah ya kare. Daga bisani kuma shugaban ya yi ziyara ko kuma ya yi tattaki a bakin titi inda ya gaisa da talakawa da al'umma na gari, wanda hakan yake nuni da yadda shugaban ya samu tarba ta musamman a mahaifar shi, wato jihar Tillabéri. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani, maza da mata, yara da manya sun tarbi shugaban cikin farin ciki da girma da arziki, inda suka nuna farin cikin su bisa wannan ziyara ta musamman da mai girma Général d'Armée ya yi musu. Kuma wannan ziyara ce ta musamman wadda aka sanya ta tsawon kwanaki. Baya da haka kuma shugaban ya samu tarbo daga wato wasu matasa, har ma in ce Hulani, kamar yadda kuke gani, inda suke gaisuwa a ga shugaban a matsayin shugaba na ƙololuwa kuma shugaba mai mulkin ƙasa bisa yadda 'yan ƙasa suke fata suke jin daɗi. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, kuma za ku ji irin kirarin da aka yi ma shi shugaban da harshen Faransanci har ma da wasu kalmomi na Fulatanci a ciki.
Bienvenue, Son Excellence Général d'Armée Abdourahamane Tiani, le président de tous les Nigériens. Dans la capitale du fleuve, l'homme de la paix et de l'unité nationale, l'homme du renouveau, Son Excellence Général d'Armée Abdourahamane Tiani, l'homme du 26 juillet 2023, dynamique, solidaire, fidèle et expérimenté.
Merci.
Avancez, avancez, avancez. Avancez, avancez.